Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane su kasance sun fi guda biyu. Cikinsu akwai waɗanda suke nagari salihai, waɗanda Allah ya zaɓe su domin yin alkhairi da bauta da kuma yaɗa alkhairi a ban ƙasa. Wasu kuma sun kasance kishiyan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mafiya alkhairin mutane a ban ƙasa su ne waɗanda suke aikata wani aiki wanda ke amfanar da mutane, domin ya ce khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine wanda mutane suke amfana da shi. Kamar haka a irin zamanin da muke a yau, musamman ta hanyar kafafen yada labarai da kafofin sadarwa, irin waɗannan nau'in mutane biyu sun yaɗu. Cikinsu akwai waɗanda suke yaɗa barna da fasadi da lalata da shirka da sauransu a ban ƙasa. Irin waɗannan mutane Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara musu ra'al kiyama su ɗauki nauyin zunubin da suka yi da duk irin mutumin da suka ɓatar ta irin hanyar abin da suka rayu a kai. Domin Allah ta'ala ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Hakanan mutanen kirki, kamar yadda muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, su ne mafiya alkhairi wanda suke amfanar da mutane. Ko ka san cewa tarayyanka da irin waɗannan kafafe na addini da sanya su a gidajenka da lizimta ma iyalanka kallon su da ba da gudunmuwarka ga irin waɗannan tashoshi ɗaya ne daga cikin ayyukan da za sa ka samu lada a duniya da lahira? Irin waɗannan tashoshi da Allah ya hore mana a yau muke da su, hanya ce da ake yada alkhairi. Kuma kai ko ba malami ba ne, ta hanyar taimakon irin waɗannan tashoshi da ba da gudunmuwarka a lokacin da wasu ke ba da gudunmuwa don duniya ko don neman suna ko don wani abu da ke dawo da cutarwa a gare su, kai kuma ka ba da taka gudunmuwar ta hanyar ɗaukaka irin waɗannan tasha, tabbas za ka samu ladan duk wanda ya kalla. Kar ka manta, rayuwarka za ta ƙare, amma alkhairin da aka shuka shi yana nan zai wanzu. Kuma duk adam da ya bar duniya, ayyukansa na yankewa in ban da abubuwa guda uku, kamar ne zo mana hadisi. Daga ciki akwai sadaka mai gudana. Taimaki irin waɗannan tashoshi na addini da muke da su ta hanyar sanya su a gidanka da lizimta ma iyalanka kallon su da jefa taro sisinka, domin addini baya tsayuwa sai da masu taimaka masa. Shiga cikin da za a yi tarayya da kai a lada cikin irin waɗannan ayyuka. Allah kyautata ƙarshen mu kuma ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.